Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna Mai Ɓareta TV, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Muna gode ma Allah da ya ƙara tabbatar da mu a wannan tasha mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, don ci gaba da wayar ma da al'ummar musulmi kai akan abin da ya shafi imani da aƙida. Domin duk wanda imaninsa ya motsu ko ya taɓu, to zai je ya haɗu da Allah cikin matsala. Wanda imaninsu da aƙidarsa kuma ta gyaru, zai je ya gamu da Allah cikin salama da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin bambancinmu da mushrikai da kafirai shine imani da aƙida. Mu tabbatar da Allah ɗaya ne, mu bauta ma Allah inda manzon Allah ya koya mana, shine bambancinmu da su. To, haƙiƙanin gaskiya, akwai wata matsala mai girma wacce duniya ta musulunci ta tattauna a kanta, kuma har ila yau, ‘yan uwa, ana ta tattaunawa musamman tsakanin mu Ahlus Sunna, Sufiya, Tijjaniya, Ibrahimiyya da kuma Wahabiyawa, Taimiyawa, almajiran Ibn Taimiyya, akan matsalan kurakurai da ake samu a cikin fatawoyi na Ibn Taimiyya, wanda kamar yadda nake ƙoƙari in sanar ma duka Wahabiyawan duniya, a cikin malaman duniya babu wanda ya yi kurakurai manya kamar Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya kurakuran shi ba har sun fitar da shi daga musulunci. Eh, kurakuran Ibn Taimiyya sun fitar da shi daga musulunci. Daga cikin kurakuran shi akwai zage Sayyidina Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man sabba Aliyan faqad sabbani." Duk wanda ya zagi Aliyu, haƙiƙa ni ya zaga. To, Ibn Taimiyya ya zagi Aliyu ba wuri ɗaya ba, wuri uku ba, a cikin littafinsa Minhajus Sunna, kusan wurare 17. Haka Ibn Taimiyya ya aibata Sayyidina Ali. To, bayan nan, daga cikin mugayen gurɓatattun aƙida na Ibn Taimiyya akwai faɗansa da ya yi, ya ce hawadis la awwala laha, ma'ana samammun abubuwa, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne tare da Allah. Lokacin da Allah ya faru, haka waɗannan fararrun abubuwan suka faru, irin su sama misali, irin su duwar watsu, duk dai abin da ya zama hawadis. An gane ko? Ma'ana alam ɗin kenan gabaki ɗaya. Tunda waɗannan abubuwan fararru ne, akwai su da babu su, daga baya suka samu. To ai su ne hawadis. To ba su da farko, tare da Allah suka fara. Eh, bayan mun san Allah ya gaya mana: "Huwa allazi khalaqa sab'a samawatin fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi." Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya daidaito a al'arshi. To wa'innan abubuwa na hawadis, Ibn Taymiyyah ya ce ba su da farko. Ibn Taymiyyah ya ce menene? Ba su da farko. To da wannan ne ya sa malaman duniya suka yi ma Ibn Taymiyyah raddi akan wannan magana tashi ta kafirci, wanda wannan magana tashi ta fitar da shi daga addinin musulunci, wallahi azim. Saboda me? Ya danganta Allah da halittan Allah. To saboda haka yanzu za mu karanta muku wani littafi mai suna Risalatun fi Raddi ala Ibn Taymiyyah. Wata 'yan risala ce, littafi ne mustaƙilli wanda a Sheikh Bahauddini Abdul Wahab bin Abdulrahman Al-Ikmimi Al-Shafi'i Al-Misri ya rubuta. Wannan bawan Allah ya yi wafati bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 764, kuma yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka shuɗe a ƙarni na takwas bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi nashi mai suna Risalatun fi Raddi ala Ibn Taymiyyah yake faɗa kamar haka, yake cewa: Qaul Ibn Taymiyyah, maganar Ibn Taymiyyah, sai ya kawo maganar kamar haka gashi. Yace: "Hawadis la awwala laha", fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne tare da Allah. Sai ya ce lam, sai ci gaba da kawo mana shi nassin maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa lam Lam tazal ma'allahi, su fararrun abubuwa ba su gushe ba, suna tare da Allah. Ai lam yataqaddamillahu jinsal hawadisi, Allah bai riga duk wani jinsi na fararren abu, Allah bai riga wannan jinsin ba, tare da Allah wannan samammun abubuwan suka fara. Wa inna ma taqaddama afradahu, Allah kawai ya riga ya waɗansu abubuwa ne guda ɗaiɗaikun abubuwa almu'ayyana wanda aka ayyana su. Ai anna kulla fardin min afradil hawadisi, lalle kowane abu ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun abubuwa wanda suke daga cikin hawadis, bi ainihi, da ainihinsa, hadisun, wannan abin fararre ne, makalukun, abin halitta ne, ɗaiɗaiku kenan. Wa amma jinsul hawadisi, amma jinsin shi alhawadis ɗin, sai ce fa huwa azaliyun, wannan abin azaliyi ne, kama annallaha azaliyun, kamar yadda Allah yake azali. Ma'ana wannan abin tare ya tabbata da Allah kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake azali. Ay lam yasbiquhu Allah, lam yasbiquhu Allah tabaraka wa ta'ala bil wujudi. Wa'ina abubuwan Allah bai riga su da samuwa ba. Allah bai riga su da menene? Da samuwa ba, sun faru ne tare da Allah. To sai malam ya ce hazal qaul, wannan maganar na Ibn Taymiyyah, ya ce mufdin, wannan magana ce mufdin ila tiqadatin kathira. Wannan magana za ta jefa mutum zuwa itiqadi mai hatsari, zuwa ainihin aƙida mafi muni, aƙida mafi hatsari, wannan maganar da Ibn Taymiyyah yayi. To da malam ya tashi sai ya ma Ibn Taymiyyah raddi, ya kawo maganan manya-manyan malamai, musamman a Sheikh Abdullahi Al-Harari. Malam ya ce to ya kawo a cikin littafinsa, shi wannan malami shi Bahauddini Abdurrahman bin Abdurrahman Ikmimi sun yi zamani da Ibn Taymiyyah. To tunda sun yi zamani da Ibn Taymiyyah, ya san Ibn Taymiyyah, ba labari aka bashi da Ibn Taymiyyah ba. Tunda da Ibn Taymiyyah ya yi maganan a wannan zamani da suka Ibn Taymiyyah ya ma Ibn Taymiyyah raddi, sai ya ƙara kawo wani malami wanda shi ma wannan malamin shi ma sun yi zamani da Ibn Taymiyyah. Sahibu shay'in adra bihi, ma'abocin abu shi yafi kowa sanin wannan abu. To zamani da suka yi da Ibn Taymiyyah shi yasa suka san Ibn Taymiyyah kuma suka san halin Ibn Taymiyyah. An gane ko? To sai ya ce qala Sheikh Abdullahi Al-Harari, Sheikh Abdullahi Al-Harari ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Maqalatu Sunniya fi kashfi dalalati Ahmad bin Taymiyyah. Sunan littafin ma Al-Maqalat, waɗansu zantuka ne a sunniya na sunna, fi kashfi, a cikin yayewan dalalati ɓata Ahmad bin Taymiyyah na Ibn Taymiyyah. Ma'ana wannan littafin zai yi bayani akan ɓatan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ɓace akan hanyar ƙwarai. To ashe irin su Sayyidi Abul Fatih Assani, irin su Sayyidi Munir Koza, irin su Sayyidi Nasir Ado Musa, irin su Sayyidi Yahaya Sahabi Assankawi, irin su Sayyidi Junaidu, da irin su Sayyidi, ga su nan dai waɗannan matasan waɗanda suke ƙoƙari ta hanyar su nuna ma duniya cewa Ibn Taymiyyah yana da manya-manyan kurakurai, sannan Ibn Taymiyyah yana da abubuwa wanda suka saba ma addini. Ashe ba ƙirƙirowa suka yi ba, ba ƙirƙirowa ba ne. Tun fil azal malamai sun tabbatar da kurakuran Ibn Taymiyyah. To amma shawaran da nake so na ba waɗannan 'yan uwana da na ambato sunayensu shine ina so su gane cewa lallai Ibn Taymiyyah, na fitar da wurare a cikin littattafai kusan 20 da wani abu inda suke tabbatar mana da Ibn Taymiyyah ya mahaukaci ne. Akwai ƙwaƙwalwar Ibn Taymiyyah ba daidai take ba, yana taɓin hankali. Lallai na fitar da littattafai, malamai daban-daban wanda suka yi zamani da shi, sun zauna da shi, sun tabbatar da Ibn Taymiyyah yana da shafin iska. Lallai aljanu sun shafe shi, Ibn Taymiyyah kuma yana da hauka a tattare da shi. Yawwa, Ibn Taymiyyah yana da menene? Yana da hauka a tattare da shi. To shi yasa wasu maganganun in yayi ba a sanya shi a cikin mutane masu hankali. To shine malam yake cewa hazil mas'alatu, wannan mas'alar ta hawadis la awwada laha, min absha'il masail, tana daga cikin mafi munin mas'aloli al-i'tiqadiyya wanda ake kudircewa a cikin zuciya na aqida, allati karaja biha, wanda ya fita da ita, ya'ani Ibn Taymiyyah, Yana nufin Ibn Taymiyya, an sahihil aqali. Lalle wannan magana da Ibn Taymiyya ya fitar da ita ta fita daga hankali ingantacce. Ta fita daga hankali menene? Ingantacce. To kaga ai Sheku Abdullahi Alharari shi ma ya tabbatar da Ibn Taymiyya ba shi da ingantaccen hankali, ba shi da ingantaccen hankali. A wurin hankali maganar nan ba hankali ba zai ɗauka ba, mai hankali ba zai yi ta ba. Wa sarihin naƙali, ke a wurin cirowa ba a naƙalto maganan ma, inda ake naƙalto maganganu na kirki, wannan magana in an naƙalto ta ba za a aje ta kuma musulmai su ɗauke ta su ba da hujja da ita saboda ta saba ma addini. Sai ya ce wa ijma'il musulmi, da kuma ijma'in musulmai. Sai ya ce wa qad zakara hazihil aqida, Ibn Taymiyya ya ambaci wannan aqida tabbas a cikin littattafansa mabambanta. Idan ka duba cikin littafin Sharhu Hadisin Nuzul, zaka ga wannan magana ta hawadis la awwala laha. Idan ka duba cikin littafin Sharhu Hadisi Imran, nan ma zaka ga wannan magana. Sannan idan ka duba a cikin littafinsa Naqd Maratibul Ijma, shi ma zaka ga wannan magana. Sannan idan ka duba cikin littafinsa Majmu'atu Tafsir min Sitti Suwarin, shi ma zaka ga wannan magana. Sannan idan ka duba cikin littafinsa Majmu'atul Fatawa, zaka ga wannan magana. To sai malam ya ce fa hazihi min ajaib Ibn Taymiyya, wannan abubuwa ne na ban mamaki wanda suka zo daga wurin Ibn Taymiyya, abubuwan ban mamaki, addallatu ala sakhafati aqlihi, wanda yake nuni a bisa raunin hankalin Ibn Taymiyya, a bisa rashin hankalin Ibn Taymiyya. Yana tabbatar da Ibn Taymiyya hankalinsa ya taɓu. Hankalin Ibn Taymiyya ya mene? Ya taɓu. To wannan malami a Sheikh Abdullahi Alharari ya fitar da wannan magana ta samun tabbaci. Shi yayi zamani da Ibn Taymiyya. Tunda yayi zamani da Ibn Taymiyya, kaga shi zai iya tabbatar mana, ya zauna da shi, shi zai tabbatar mana cewa lallai a cikin kwakwalwar Ibn Taymiyya akwai hauka. Shi yasa waɗansu maganganun yake yin su ba a cikin hankali ba. Kuma a ƙa'ida mahaukaci ba a shari'a da shi ko a kotu, balantana mahaukaci ya rubuta maka wani abu na addini har ya zama abin dogaro da shi. To ashe wannan, ya ku ƴan uwana, yana tabbatar da Ibn Taymiyya a kwakwalwarsa akwai taɓuwa, shi yasa waɗansu abubuwan ya sa mana su duk cike da kurakurai da kafirci a cikin littattafanmu. To sai malam ya ci gaba da cewa wa qawluhu bi adamil alami, sai faɗan Ibn Taymiyya da ya ce da rashin alam, da alam ai babu su. Ya ce annal alama, lalle al'alam, idan an ce al'alamu, mai al'alamu? Kullu masu walla, duk abin da ba Allah ba shi ake ce ma alam. Annal alama, lalle alam, qadimun, da daddan abu ne, azaliyum, shi ma ita alam tun farko akwai ta, ba wai daga baya Allah ya samar da ita ba. La awwala lahu, alam shi ma ba shi da farko. Wa annahu ghairu makalukin, kuma alam ba abin halitta ba ne. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa lallai ilalla Ibn Taymiyya cikin hankalinsa akwai taɓuwa. Malamai wanda suka yi zamani da shi sun shaida mana haka. Daga cikin malaman da suka shaida mana lallai Ibn Taymiyya yana taɓin hankali akwai Ibn Baɗuɗa. Ibn Baɗuɗan nan dai wanda ya ga sanda Ibn Taymiyya ya nuna tafiyar Allah lokacin da yake huɗuba akan mimbari. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzuru ila sama'i dunya kan nuzuli hada. Allah yana saukowa saman duniya kamar yadda nake saukowa ka, sai nuna tafiyan Ibn Taymiyya. To shi wannan Ibn Baɗuɗan shi ma ya tabbatar a cikin littafin sa Tuhfatun Nuzzar. In ka duba cikin littafin za ka ga inda ya kawo cewa lallai ya ga Ibn Taymiyya, kuma a cikin hankalin Ibn Taymiyya lallai ya ga yayi zamani da, kuma shi ma yayi zamani da Ibn Taymiyya, kuma ya tabbatar mana lallai Ibn Taymiyya yana da taɓin hankali. Ga abin da Ibn Baɗuɗa ya faɗa a cikin littafinsa Tuhfatun Nuzzar, wanda in ka duba za ka gani, yake cewa kana bi Damashqin, ya kasance a Damashq Ibn Taymiyya min kibarul fuqaha, ya daga cikin manya-manyan malaman fiqh. Eh, Ibn Taymiyya malami ne, kaga ya yabe shi. Dan suna danganta Ibn Baɗuɗa cewa wai Ibn Baɗuɗa maƙiyin Ibn Taymiyya ne. A'a, dan ya faɗa gaskiya akan Ibn Taymiyya sai ya zo maƙiyin shi. To ai gashi anan ya yabe shi, tunda ya ce kana bi Damashq, ya kasance a Damashq, min kibarul fuqaha, daga cikin manya-manyan malaman fiqhu Alhanabila, wanda suke ainihin mazhabar Hanbaliya, akwai Taqiyuddini, akwai mai tsoron addini Ibn Taymiyya. Kaga ya yaba Ibn Taymiyya, ya ce mai yana daga cikin manya-manyan malaman fiqhu, kuma ya ambace shi da Taqiyuddin. Kaga in yana kin sa ba zai ambace shi da wannan siffa ba. A wannan ya sallama, ya yarda yana da su.
To amma da ya zo faɗan gaskiya kan abin da ya gani, sai ya ce illa anna fi aqali shay, sai dai a hankalinsa akwai taɓuwa. A cikin hankalinsa akwai ɗan taɓuwa, akwai wani abu da yake nuna cewa Ibn Taymiyyah ba shi da hankali. To saboda haka ya kuwa Wahabiya, kuna ɗauko fatawanku ne daga mutumin da ba a ma yadda da hankalinsa ba, shi yasa kurakurai suka cika cikin wannan tafiya ta Ibn Taymiyyah, ko kuma kuka hau wannan kurakuran. Daga ciki har akwai cewa, daga cikin wannan kurakuran har akwai maganan zagin Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda. To sai malam ya kawo ya ce qala al-ustaz Sa'id Fauda, Ustaz Sa'id Fauda ya ce walaysa naqdul Imam al-Ikmimi libadi aqaid Ibn Taymiyyah bada'an min al-qawli. Ba wai bai kasance ba naƙadin da Imam al-Ikmimi yayi ga wasu shashin aƙidu na Ibn Taymiyyah bai zama shine farkon mutumin da ya fara magana akan aƙidar Ibn Taymiyyah ba. A'a, bada'an min al-qawli ba shine ya fara magana ya fara ma Ibn Taymiyyah raddi ba. Bal ba haka ba, radda ala Ibn Taymiyyah, hakika sun yi raddi akan ɗan Taymiyyah fi aqidati, a cikin aqidarsa, min ma'asirihi, daga cikin wanda suka yi zamani da shi, kasiruna da yawa, ka shaikil Islam, kamar shekun musulunci Taqiyuddin Subki. Daman na sha gaya muku Taqiyuddin Subki ya ma Ibn Taymiyyah raddi. Hakan nan a Sheikh Yusuf Nabahani shi ma ya ma Ibn Taymiyyah raddi. Wal Allamatu Abil Ala'i, akwai al'allamatu Abul Ala'i. Duk wa'innan sun yi zamani da Ibn Taymiyyah, kuma tabbas wa'innan malamai suna daga cikin wanda su ma sun tabbatar da Ibn Taymiyyah yana da taɓin hankali. Wal faqihu, sai malamin fiqhun nan Ashabuddin, shine Ashabuddin. Sai wal Imamu Kamaluddin Raishi, shi ma ya ma Ibn Taymiyyah raddi a wannan taɓargaza da maganganu marasa kyau, maganganu wanda aka aro su daga cikin addinin Yahudawa, daga cikin malaman Ibn Taymiyyah irin su Ibn Maimun da Ibn Malika. Dukkan su wannan malamai ne na Ibn Taymiyyah, a addinin Yahudanci suka mutu, kuma Ibn Taymiyyah ya aro wasu maganganu nasu ya sanya mana su a cikin addini wallahi. To saboda haka waɗannan su ne malamai wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah, wanda sun tabbatar mana a cikin ƙwaƙwalwar Ibn Taymiyyah akwai taɓuwa. To babban abin da muke so da ku shine, ya ƴan uwana masu isar da saƙo, masu da'awa, ahalullahi, ahalul zikiri, lallai in dai har mun iya binciko karatu a cikin littattafai wanda suka kai shekara kusan 1000 da wani abu, kuma malaman da suka yi zamani da Ibn Taymiyyah har su gane cewa Ibn Taymiyyah yana da wasu baƙaƙen aƙidu wanda yake ba na musulunci ba ne, kuma a cikin hankalinsa akwai taɓuwa, to ya kusata ma mu kau da hankalinmu a kai, tunda ilimi ya bayyana mana cewa Ibn Taymiyyah ba mai hankali ba ne. Ya kamata in ga waɗansu abubuwan ma, to mu masu hankali mu mai uzuri, saboda Ibn Taymiyyah ya samu taɓin hankali. In ba wanda ya samu taɓin hankali ba, ai ba za a rinka samun irin waɗannan maganganu ba. To saboda haka ƴan uwa, wannan nasiha kenan a taƙaice da kuma faɗakarwa ga wannan gurɓatacciyar aƙida ta Wahabiyawa wacce Ibn Taymiyyah ya ɗora su a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.